Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan irin wasu al'amura da suke ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Nijar ta kawo wa ƙasar Libya. Haka zalika wasu da yawa suna ta maganganu akan irin abubuwan da ƙasar Libya take yi a kan ƙasar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku saurara ku ji irin al'amuran da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka, wanda mai sauraro idan har ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, na tabbata za ka tabbatar da irin maganganun da mutane suke yi a kafofin sada zumunta a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa a yanzu haka suna bayyana wasu al'amura waɗanda suka sani a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wasu da yawa kuma suna bayyanawa amma ba su sani ba. Haka zalika ƙasar Libya, wanda wasu da yawa a yanzu haka fatan da suke a koda yaushe shine a samu daidaito tsakanin ƙasashe da yawa. Musamman wasu da yawa suna ganin cewa kamata a ce ƙungiyar AES ta jawo wasu daga cikin ƙasashen nan cikin wannan ƙungiya. Amma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka zaman lafiyar da suke samu a cikin wannan ƙungiya, idan har suka jawo wata ƙasa, to tabbas za a iya samun matsala a koda yaushe. Wanda wasu da yawa a yanzu haka fatan da suke shine Allah ya kawo wanda zai sauya waɗannan al'amura da suke faruwa na rashin tsaro a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Inda a yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku cikakkun waɗannan rahotanni domin ku saurara ku ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya, wanda wasu da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu bayan sun saurari irin al'amuran da suke wakana. Kuma kai ma mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo idan har ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Jama'a, salamu alaikum. Matsalolin abokananmu sun ƙara tasowa, Allah ya kawo mafita. Amma ruruta abun nan da ku kuke yi, wa'anda kuke magana kan réseaux sociaux ɗin nan, Allah ku ji tsoron Allah. Kaga kun fito kawai kai tsaye kun ce wai ƙasan Libya ko gwamnatin Libya ta ce ba ta son baƙar fata a cikin Libya, za a kwashe mutane, ba ta son baƙar fata ne. Kuna ta ruruta, kuna ta ruruta ake cewa, kuna ta tayar ma mutane da hankali, kuna ta wasu maganganu waɗanda kawai ba su da abin nan. Ku ba ku san yadda za ku yi ku yi magana ku kwantar ma da ƴan uwanku hankali da kuma ƴan uwanku wanda kuke tare da su nan kuna nema da ƴan uwanku waɗanda kuka baro a gida da iyaye. Ba ku san maganar da za ku fitar daga bakin ku ku kwantar ma mutane da hankali ba. Kullum shine muna cikin matsala, gwamnati ta ƙi taimakon mu, safara waye waye. Ba za ku iya magana ku wayar ma mutane da kai yanda mutane za su fahimta ba. Ga ku da ɗan banzan taurin kai, in aka ce kar ku yi kaza sai kun yi. A shaye-shaye ko kuma shiga da miyagun ƙwayoyi cikin Libi yana ƙaruwa. Ya kasance kuma baƙi ke shiga da irin mafi yawa daga cikin kayan shaye-shayen nan. Ya zamana kuma cewa ana iya ɗaukar baƙi yanzu kuma har da baƙaƙen daga ciki, a je a ɗauke su haya su je su yi kisa da sauran irin Gidajen mata haka da sauransu da wasu abubuwa dai wanda suke marasa kyau a cikin ƙasar Libi. Sun fara isar mutanen da suke ƙasar, saboda suna ganin cewa tarbiyya ta fara gurɓacewa cikin Libi ɗin. Kuma yanayin al'adun da wani su suke zuwa da su 'yan ƙasashen waje yana gurɓata musu yaransu masu tasowa. Magana ce dai mai tsawo. 'Yan ƙasa suka ce za su hito su yi protest, ma'ana su hito su yi zanga-zanga akan gwamnati ya zamana cewa duk mutumin da zai shigo Libi akwai abin da ya kawo shi, kuma akwai inda yake aiki, an san shigowar shi, an san inda yake aiki da sauran duk irin da yanda dai takardu dai. Misali dai ya zama cewa an za a shiga ƙasarsu, an san da shigar ka kuma an san me kake yi a cikin ƙasar. Suna so dai ne su dawo da tsari dai yanayin yadda ake sauran ƙasashe. Suka ce za su fito su yi zanga-zanga domin nuna ma gwamnati fushinsu akan wannan abubuwa da suke faruwa. Kawai shi kenan ku 'yan media, 'yan TikTok, musamman 'yan TikTok ɗin nan, kuka yi wuta. Libi za a yi kame, an ci za ba a buƙatar kowa, wane ne kaza kaza. Safarar Nijar Allah ya tsine mata, waye kaza kaza ta rufe. Ba fa safarar Nijar ce kawai ta rufe ba. Safarar Nijar ta rufe ne saboda waɗanda za su yi zanga-zanga 'yan ƙasa ne za su yi zanga-zanga. Ka gaya mini idan suka samu safara ku a buɗe, ku ba ku san tsarin diflomasiya ba ne, san tsarin ƙasa da ƙasa ba ne. Wani lokaci in suka hito zanga-zanga su wasu na hitowa da makamai ma ne. Shi ne dalilin da ya sa safara ta rufe. Safara ba ta rufe ba wai don za a kama 'yan Nijar. Kamen 'yan Nijar ko kame cikin Libi, dama wannan hukuma ta kame cikin Libi tana nan. Kun sani, kun sani, ba ku sani. Kowane lokaci dama ita wannan hukumar tana nan. Kuma dalilin kaman da suka tsawwala yanzu saboda zanga-zangar da 'yan ƙasar za su yi. Abu ne wanda ake so a yi don a ɗan kwantar ma mutanen da hankali suga cewa lalle ana yi. Wa'anda suka hito suka fara wannan za su yi bore akan wannan, suka musu wannan miyagun ayyuka, miyagun ɗabi'u cikin ƙasa. Shine 'yan ƙasar Libi suke so su yi zanga-zanga akan ƙin jinin wannan abin. Kuma gwamnati ta tabbatar da cewa ta duk wanda yake cikin Libi yana zaune ne kan ƙa'ida. Tunda har masu gidajen haya waɗanda suke ba da haya yanzu, in za ka karɓi gidan haya sai an tabbatar da cewa kana da fasfor ka da aikinka da waye da sauransu, duk sai an sani sannan a baka haya. Ba kawai za a baka haya ba. Wanda ma za su shiga wahala shine wannan wanda kuke cewa 'yan wannan unguwar ta Mahata. Unguwa ne ma Mahata ko kuma ni unguwa na ni dibi nake unguwa ce Mahata, ya daga baya aka ce mani masu aikin ƙarfi. Su ne ma za su fi yawan shiga matsala ma maybe. Tunda su ne za su iya kasancewa ba wasu da wani uban gida ko wani abu makamancin wannan. Me yasa kuke son ko ku wuce haushin ku akan safara? Ni ban ma ga dalilin da safarar Libya za ta saurare ku ba. Wanda duk abin da ta zo ta ce muku ku yi don ku zauna lafiya, ku ce mata ba kwa yi. Bari dai bidiyon nan zai tsawo.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura da dama sun kasance a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya. Wanda a yanzu haka mai sauraro za ka iya bayyana ra'ayinka a dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a dangane da irin abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Libya. A yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna jinjinawa shugaban ƙasa ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake fafutuka babu dare babu rana domin ya ga cewa ya gina wannan ƙasa ta Nijar, haka zalika kuma ya kawo wasu ci gaba wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi, haka zalika kuma ya kawo ƙarshen ta'addanci da yake faruwa a wannan ƙasa ta Nijar. Sai dai kuma har yanzu mai sauraro ka san cewa waɗannan abubuwa sun ƙi samuwa, musamman ma idan har aka bayyana rashin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wasu da yawa ƙorafin da suka fi yi kenan na rashin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babban burin mutane da yawa shine a samu tsaro a ƙasar Nijar ɗin, amma har yanzu za mu iya cewa Ana samun rashin tsaro a wannan ƙasa ta Nijar, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa kamata a ce shugaban ƙasar Nijar a yanzu haka ya dawo hankalinsa kan wannan rashin tsaron da ake fama da shi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wasu ma da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa tabbas shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani kowanne ɓangare yana taɓawa domin ya samu ya daidaita wannan ƙasa ta Nijar gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan rahotanni a dangane da al'amuran da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Libya? A yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Libya, me za ka iya cewa kan yadda aka saurari waɗannan rahotanni? Haka zalika idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin fa kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa, kuma yana fitowa ya bayyana irin abubuwan da yake gani ya kamata a ce an ɓullo da su domin samun ci gaban waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Muna fata Allah ya taimaki ƙasashenmu, kuma Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.